Bismillahirrahmanirrahim. Abu Turab, kashi na 12. Kusan ƙarfe 11, wayan Nena ta tashe ta a bacci. A tsorace ta buɗe idanunta, ta kai hannu ta ɗauki wayar ba tare da ta duba sunan mai kiran ba. Happy birthday, my sweetheart. Jin muryar dadinta ya sa ta yi saurin sauka daga kan gadon. Wai kina ina ne? Ina kika shiga ne, Nena? Alhaji Canji ya tambaye ta. Dafe kanta tai tana faɗin, "I am sorry, Daddy. Ka san Sagir ya shigo gari ne, muna tare, muna ta shirye-shirye ne. Amma ga nan zuwa gida, Daddy." Da haka ta katse wayar. Ta ɗaga hannu iya ƙarfinta ta sakarwa Sagir duka. Babu shiri ya buɗe idanunsa. Cikin magagin bacci yake faɗin, "Ya aka yi ne, baby?" Jawo ta yi ta faɗa jikinsa. Dukansa ta yi a kan ƙirjinsa. Kamar za ta yi kuka take faɗin, "Ka sa min makarar, Sagir, kalli fa agogo. Na tsani haka wallahi." Ta faɗa da ƙarfi tana sauka daga kan jikinsa zuwa cikin toilet. "Babu komai ai, tunda ni ne mutum na farko da na fara good wishing ɗinki na happy birthday ɗinki a daren jiya." Tana jin dariyarsa da haka ta shige toilet ɗin ta sakarwa kanta shower. A motar Sagir suka isa gidansu, sai ɗayan motar da bodyguard nasa ke ciki suke bin su a baya. Tun daga bakin gate ɗinsu an shimfiɗa wata irin grass carpet an rubuta "Happy birthday, Nena Canji." Gidan nasu an yi wani irin decoration tamkar wani hall. Ko ina sunanta ne da manya-manyan flowers masu ban sha'awa. Murmushi kawai take saki tana ƙara jin son mahaifin nata a cikin ranta. Ita da Sagir ɗin suka wuce zuwa cikin gidan. Hango iyayenta ta yi cikin falon nasu. Haka ta hango cake nata mai kusan step 6 mai kalar dark blue and white. Kowannensu yana cikin shiga ta alfarma. Haka ma ‘yan uwan mom ɗinta, ‘yan mata duk suna wurin. Ware idanu ta yi da gudu ta nufi iyayen nata, ta yi hugging ɗinsu. "Thank you, thank you so much, Daddy and my sweet mom." Kowa dariya yake yi a wajen cikin farin ciki. Da haka Momi ta ja hannunta zuwa sama. A nan mai falo ɗin Momi ta tarar da wadda za ta yi mata make-up. Da haka a nan Momi ta barta ta koma can falo. Simple make-up aka mata. Ana gamawa Momi ta shigo, ta fidda wani shegen lace dark blue wanda kuɗinsa ya kai 80,000. Mai wani irin farin stone a jikinsa. Nan take Nena ta haɗe rai. Cike da shagwaɓa take faɗin, "Mami, wannan kayan zan saka? Gaskiya sun yi min nauyi, please." "Haka za ki saka. Wannan lace ɗin tun daga Dubai. Tun daga Dubai na siyo miki shi, kuma ɗinkin ma a can aka yi miki. Don kawai jiran wannan rana, shi ne za ki watsa min ƙasa a ido? Haba Naina." Ganin yadda mamin ta haɗe rai, yasa ta ce, "It's okay, mami, zan saka. Na kuma gode da kyautarki." Ta faɗa tana murmushi. Mai makeup kuwa sai dariya kawai take yi. Rigar gown ce wanda tamkar a jikinta aka ɗinka ta, saboda yadda ta zauna a jikin nata sosai. Haka manyan hips ɗinta suka bayyana. Ba a tsaya mata wani gyaran gashi ba, domin Sagir ya riga ya hargitsa gyaran gashin da ta yi tun a daren jiya. Da haka sai kawai aka yi mata ɗaurin ɗankwali mai kyau. Head ɗin da ke kanta ya kasance white ne, sai stone ɗin jikinsa kuma dark blue ne. Masha Allah, ta yi kyau. Haka mami ta saka mata sarƙa ta zinare wanda kuɗinta zai kai kimanin ₦500,000. Ta yi kyau, masha Allah. Mai makeup ɗin ta faɗa tana yaban kyawunta. Ta ƙara da cewa shigar traditional ya fi mata kyau sosai. Nan take mami ta taɓe baki tana faɗin, "Ke kika san haka ai, ita ta tsane su, ba ta son sa kayanmu na Hausawa." Mami ce ta riƙo hannunta zuwa falon. Ido biyu ta da Abu Turab wanda ke sanye cikin ƙananan kaya, wando jeans maroon color, sai kuma farar t-shirt ta polo. Gefensa kuma Nur ce cikin riga da siket na atamfa da ɗan ƙaramin mayafi. Nur ta yi kyau tamkar wata balarabiya. Hannun Turab ta kalla sarƙe cikin na Nur ɗin. Haka ya sa gabanta ya faɗi, ta yi saurin ɗauke kanta daga kansu.
Ta nemi farin cikin da take yi ta rasa a take. Haka mami ta isa da ita gaban kek nata, wanda Daddy da Sagir ne ke tsaye a wurin. Shi ma Sagir ya ɗauki wankan traditional kaya da kakkiyar shadda ce a jikinsa dark blue. Sai hular kansa black ya yi matuƙar yin kyau. Daddy da mami suka saka ta a tsakiya. Juyawa ta da murmushi take faɗin, "Thank you, Dad." Ta juya kan maminta tana faɗin, "Thank you, Mom. Na gode da kuka sanya wannan rana ta zama ta musamman a gare ni. Na yi farin ciki, na kuma yi alfahari da haka. I love you so much, mamina." Dariya Daddy yayi yana faɗin, "Maminki kawai kika sani ko?" Murmushi ta yi ta riƙo hannun Daddyn. Sannan ta riƙo na mamin nata. Cikin lafiyayyen turancinta take faɗin, "Na gode, na gode sosai da wannan rana ta musamman a gare ni. Wannan rana ba zan taɓa mantawa da ita ba a cikin jerin ranakun rayuwata. Na gode sosai. I love you so much. Fatima Ibrahim Canji, love you a lot." Nan take wurin ya ɗauki tafi kafin a saki wani slow music. Gami da sakin waƙar Happy Birthday to You. One, two, three. A tare Naina da iyayenta suka yanka kek ɗin. Gutsiran kaɗan ta yi ta baiwa daddynta, sannan ta bawa maminta, sauran kuma ta nufi bakin Sagir da shi. Da hannun da kek ɗin ta saka masa, ya ciza kaɗan. Ihun shagwaɓa ta saki, tana hararsa, take kowa ya saki dariya. Take shi ma Sagir ɗin ya yanko kek ɗin ya kai mata bakinta, yana faɗin, "Happy birthday to you, my angel." Wurin ne ya ƙara ɗaukan ihu haɗe da tafi. ‘Yan matan wurin kuwa sai mafarki suke yi, da ma su ne ke da wannan haɗaɗɗen gaye haka. Ga kyau, ga ilimi, ga kuma kuɗi. Juyawa ne ta yi kan Humi gami da hugging ɗinta. Cikin farin ciki Humi ta ce, "Happy birthday, my bestie. I am so sorry for coming late." Nan kuma aka zauna ana ciye-ciye da kuma lashe-lashe. Ita kuwa Naina sai baza idanu kawai take yi, ta inda za ta hango Abu Turab. Can ta hango shi shi da Uncle Salim akan wani tebul. Sai kuma Nur da ke gefensa tana shan juice a hankali. Don haka ta nufi wurin. Ganin Naina na tunkaro su, ya sa Salim ya yi excusing ɗin kansa ya bar gurin. Daga idanun da Nur za ta yi, ta ga Naina ta nufo gurinsu. Don haka lokaci guda ta haɗe rai. Ƙoƙarin miƙewa take yi tsaye, Turab ya saurin riƙo hannunta, da idanu yake mata alamar menene. Kafin ta yi magana, suka ji muryar Naina a kansu. Kujera ta ja ta zauna mai fuskantar Turab ɗin. Da sauri Abu Turab ɗin ya saki hannun Nur. Yayin da ita kuma Nur ɗin bata bi ta kansu ba, ta bar gurin. Da idanu Naina ta bi ta da shi, tana faman doka murmushi. Ta riga da ta fahimci cewar tun farkon haɗuwarsu da yarinyar nan, ta fahimci ba ta ƙaunarta, ba ƙaunarta yarinyar take yi ba. Ashe dama za ka zo birthday party na? Ai ban yi tsammanin za ka zo ba. Anyway, thank you for the coming, Mr. Bamalli. Ya tsinkayi muryarta a saman kansa. You are welcome, birthday girl. Ya ƙarasa maganar yana binta da murmushi. Shiru suka zauna na kusan sakan 10, kowa da abin da yake sakawa a cikin ransa. Shi tunani yake yi, dama haka ne take dressing? Don abin da bata sani ba shine dressing ɗin ya yi matuƙar karɓarta, ya yi bala'in mata kyau. Ita kuma tunani take yi akan ta yaya za ta faɗa masa ya je birthday party ɗinta wanda za a yi da daddare. Bata san kuma me yasa ta damu akan ya je ɗin ba. Ɗan ƙaramin box ya fidda daga cikin aljihun wandonsa na jeans. Ya tura mata gabanta yana faɗin, "I am sorry, ga wannan ki riƙe a matsayin birthday gift naki, duk da na san kin fi ƙarfinsa." Murtuke fuska ta yi tana faɗin, "Please, ka bar faɗa haka, ba na so." Cike da farin ciki ta ɗauki ɗan ƙaramin box ɗin, tana juya shi a hannunta. Dariyar farin ciki take tana faɗin, "Na gode, Mr. Bamalli." Bude box ɗin ta yi, sai ta ga agogo ya bayyana kalar silba na mata mai kyau, wanda kuɗinsa ta san zai kai 30K. Mayar da shi ta ta rufe, ta tallafe kumatunta tana kallon kyakkyawar fuskarsa.
Ta shagala sosai da kallonsa. Sai da ya ɗan tafa hannayensa a gaban fuskarta, kana ta dawo hayyacinta. Cikin muryarsa mai sanyi yake faɗin, "Hi birthday girl, are you alright?" Cike da jin kunya take kaɗa kanta, ba tare da ta yi magana ba. Ganin yana kallonta ya sa ta sunkuyar da kanta ƙasa. Cikin muryarta mai taushi take faɗin, "Zan nemi alfarma a gare ka, Mr. Bamalli. Ina fatan zan samu, please." Da mamaki yake kallonta, fuska a sake yake faɗin, "Ko ma ta mecece, idan har hakan bai saɓa wa addini ba, zan yi miki. Don haka, kawai ki faɗi abin da yake faruwa, ki faɗi me kike so. Zan yi miki idan har bai saɓa wa addini ba." Ta ce, "Idan ka amince, zuwa anjima zan tura maka saƙo a wayanka." Miƙewa tsaye gami da zuba hannayensa a cikin aljihun wandonsa yake faɗin, "Ina jira. Kin ga kin korar min mata ko? Mu je ki taya ni in nemo ta." Murmushi kawai ta yi suka jera tare. Wurin mahaifinta ta kai Aliyu domin su gaisa. Wanda kallo ɗaya Alhaji canji ya masa, ya ji gabansa ya wani irin bugawa, wanda bai san dalilin hakan ba. "Dadi, ina Sagir ya shiga ne wai?" "Yanzun nan suka fita shi da Humi, ki duba su a park, dan ba su yi nisa ba." Tare suka fita park ɗin ita da Abu Turab. Hankalinsa gaba ɗaya yana ga Nur, yana baza ido ta inda zai hango ta. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 12. Sai mun haɗu da ku a kashi na 13 domin jin yadda za ta kaya. Kar ku manta ku yi subscribing, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin ku dinga kasancewa da mu a kowane lokaci.